Ina so in san yadda ake cin kuɗin maza, in ja na ja, in ban na bari. To Aisha Aliyu, kin aiko da saƙonki daidai wurin wanda za ta baki amsa. Idan har kina son ki ci kuɗin ɗa namiji, dole ne ki hana shi duk wani abin da yake so. Idan kika kuskura kina bashi abin da yake so, ko kallon ki ma ba zai sake yi ba. Yana ma iya yiwuwa bai ƙara ɗaga wayanki balle har ki samu wani abu a wurin shi. Idan kina son ki ci kuɗin ɗa namiji, na farko, ko me yake so a wurin ki kar ya samu. Ko magana mai daɗi yake so, kada ki masa. Idan ma text yake so, kada ki tura mishi. Idan ke ba sai na ƙarasa ba, kuma kun san sauran bayanin, saboda ana yi ana ɗan keɓewa. Duk abin da yake so kada ya samu, shine zaki samu ki karɓi kuɗi a hannun shi. Amma idan har abin da yake so yana samu, ba ki samu ko sisi a hannun shi ba. Kuma bayan ya samu abin da yake so ma, ba zai ƙara kula ki ba. Saboda haka wuraren da ya dace ki kai shi a wannan lokaci da yake binki yana zikiri yana maula, abubuwan da ya kamata, wuraren da ya kamata ki kai shi shine ki tabbatar da kina kai shi wurare manyan wuri kamar su Amingo, Exclusive, Shoprite, Next. Duk inda kika san cewa idan aka shiga zaki ja wurin 100,000, wuraren da zaki ringa kai shi kenan. Amma idan kina kai shi kamar yadda wasu 'yan mata suke yance ta, ina za mu je mu ta ki ce da ai mu dan je ka siya min ice cream ko shawarma. Ha? Me? Ice cream ko shawarma ai zaki iya siya ma kanki. Zaki kai shi wuri ne inda zaki ja kaya, ki ɗibi kaya, ya san cewa ke babbar yarinya ce, ba karamar yarinya ba. Idan aka je wurin ice cream, nawa za a kashe? Ta karkarinta in kin ja a wurin nan, ki ja ki ci 5,000 ko ki ci 10,000 in ma manyan, in babban ice cream ne. Idan kuma ƙanana ne, ta karkarin ki ja 2,000, shikenan. Haba hajiya, ki kai shi wurare inda idan ya shiga za ki ja ₦100,000. Idan turare kika ɗauka, za ki ɗauki designer. Idan ma jaka kika ɗauka, za ki ɗauki designer. In ma man shafawa ne, ki tabbatar da cewa designer kika ɗauka. In kika tashi ɗaukan turare masu kyau, ki tabbatar da cewa kin ɗauki su Gucci, su Burberry, ga su nan su Pins, ga su nan manya-manyan designer, ki tabbatar da cewa su kika ɗauka. Sannan su ɗin ma hawa-hawa ne, sai kin duba in kika je shopping, sai kin duba ki ga mai kuɗi nawa ne wannan kuɗin sa, wancan ma nawa ne kuɗin sa, sai ki ja kawai ki ɗauka. Kar ki ɓata rai irin wanki ɓata rai, kar ki wani kina ɗauka kina kallon sa, a'a, ba a haka, alamun tsoro kenan. Idan har ya ce, in dai har kika ce mishi ni so nake kai ni shopping, ya ce miki to na shirya mu je, kar ki dinga wani ɗauka kina kallon fuskan shi, saboda in kina ɗauka kina kallon fuskan shi sai tausayi ya kama ki. Ba a kallon fuska, kawai ɗaukan kwando zaki in kika ɗauko ki zuba, in kika ɗebo ki zuba. Shi ya ce zai kawo ki shopping, saboda haka ki ja abin da zaki ja. Idan kuma kuɗi za ma ki zaki tambaya a wurin shi, kada ki kuskura ki wani tambaya da Allah ba ni 10,000, ba ni 20,000. Me na sama ya ci balle ya ba na ƙasa? Ban 100,000, ban 200,000, irin kuɗaɗen da zaki dinga tambaya kenan, saboda ya san cewa ya zo wurin babban yarinya ce, shin zai iya? Idan ba zai iya ba, kika ma zo kina bashi wani, kika bashi wannan list din, ba ki ƙara ganin shi ba. Wani sai dai kawai ki ga ƙuran motar shi tana wuciya, saboda daman ƙarya ne. Motar ta Alhaji ne, turaren na hajiya ne, takalmin kuma na yayin shi ne. Saboda haka ki daidaita, ki haska, ki duba, ki hanga, ki hango, ki san cewa wani irin namiji ne. Idan ma dan ƙarya ne kina kai shi wurin wannan gurabi, idan ya ji yayi ta 100 yau bai samu komai ba, baki bi shi gidansu ba. Gobe yayi na 150, baki bi shi hotel ba. Jibi yayi na 300, baki bi shi gidan abokin shi ba, ba zai ƙara sauraron ki ba. Saboda haka ya kamata ba ma ke kaɗai ba, mata su san irin waɗannan hanyoyi. Ki karɓa abin da zaki karɓa a hannun namiji, ki tattare naki naki ki wuce ki bashi wuri. Saboda haka wannan ita ce hanya, ba wani dogon bayani ba ne, a simple. Kada ki kuskura ki bi shi waɗannan gidajen idan ma kuɗin shi kike so ki ci. Kada ki kuskura ki bi shi hotel, kada ki kuskura ki bi shi gidansu, kada kuma ki kuskura ki bi shi gidan aboki. Iyakacin yawon ki da shi shine ya tsaya a gidan sai da turare, gidan sai da kayan sawa ko gidan sai da takalma. Ki rinka ɗiba kina zuba a jaka. Idan ma kuɗi kike so ki tambaye shi, ki haɗa kanki wani ya ka miki wani zancen babu kuɗi kawai. In za ka bani ka bani kawai, in ba za ka bani ba shikenan. Saboda dama abin da ya kai ki kenan, ki karɓa abin da za ki karɓa shine bayani. Idan kika tashi tambayan shi kuɗi, kada ki zo in ya ce miki da kin ce a da ina son ka bani 50,000 zan yi wani. Wani kika tambaye shi ina son ka bani 50,000 akwai abin da zan saya, zai ce miki me zaki siya? Ba abin da ya dame ka da abin da zan siya. Ka bani 50,000 kawai in zaka bayar, in ba za ka bayar ba kuma shikenan. Babu wani dogon bayani. Da abubuwan da nake siya kai nake kama list kake sayan mu, ko yanzu idan zan je in siya kai zan ba ma list ka sayan mu. Idan kuma kana ganin baka gane abin da zan siya ba, mu je shopping din sai ka siya mu. Babu wani zancen harkar magana mai daɗi, saboda kin san abin da ya kawo shi, shi ma wani abu yake nema. So idan kika mai sauƙi, za a bala'in samun matsala.
Babu sauƙi ki nuna mishi ni ga abin da nake so, kawai zai yiwu zai yiwu, in ba zai yiwu ba. Saboda wayannan halayen da ke mishi zai ce ai ai ai, yarinyar nan tana da kwaɗayi, ai na samu na ɗan kai ta shopping ɗin nan so ɗaya biyu zan samu abin da nake so. Ka gwada ka gani. Haka ake cin kuɗin maza. Ki tabbatar da koyaushe zo kina bashi bill, sannan kada ki kuskura ki bi shi wannan wurare da na lissafa miki. Idan kika bi shi wannan wurare, duk abin da ya faru babu ruwan zaki, saboda daman na riga na ja miki kunni. Saboda haka ku huta lafiya. Yau ɗan ƙanƙanin bayani ne. Bye.